Darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne, arne. Biɗa ce, wallahi biɗa ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Za su yi mana sharri su ce ba mu ƙaunar manzon Allah. Sun daɗe ba su faɗa ba. Yome ba su faɗa ba? Ko kun fahimta, jama'a? Sun daɗe ba su faɗa ba. Dole a faɗa mutane gaskiya. Wannan tawassuli da kuka sani yana daga cikin ɓangarori mafi girma na tauhidi. Ɓarna ta faru ciki, kurakurai sun faru ciki, wasu abubuwan ba a iya fassara su daidai ba. Hatta cikin Ahlus Sunna aka zo ana cewa mutane, ku rinka cewa junan ku dan Allah, dan son Annabi, kar ku ce dan Allah dan Annabi. Ina fata an gane. An zubar da ruwan wanka ne da jinjiri a ciki, shi ne kawai. Karin magana ce ta yan brokin. An zubar da ruwan wankan ne kawai da jinjiri a ciki, shikenan. So kaga an yi aikin banza. Saboda haka dan Allah kadai. To amma Allah ake cewa dan san Annabi, Allah ka bani kaza, saboda san Annabi ga Allah siffa ce tabbatacciya gare shi. San Annabi gare mu ibada ce da Allah ya bautar da mu da ita. To za mu iya cewa Allah, dan san da kake wa Annabi, Allah ka bani kaza. Ya Allah, dan san da nake wa Annabi, ka bani kaza. Daidai ne, tauhidi ne. Amma ya kai Musa, dan san Annabi ka bani kaza, to sai an yi ta'abiri. Dan san da nake wa Annabi ko dan san da kake wa Annabi ka bani kaza. Amma Musa, dan san da Allah yake wa Annabi, to ka bani kaza, to ya halatta. To kun ga sai an tsaya an yi tabiri. Shi yasa sai mun samu ƙwararrun malamai gogaggu, su za su zauna suna fayyace mana. Ibnu Taimiyya ya yi waɗannan bayanai tsaf a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila. Ya Allah, dan san da kake wa Annabi ka bani kaza. Ya kai Ahmad, dan san da Allah ike wa Annabi ka bani kaza. Amma Aisha, dan san Annabi da kike yi ki bani kaza, bai halatta ba. Dole ne mu san wannan. Na'am, alaikum salam. Eh, ai dama Ahlus Sunna ake magana. Gyara aka je, ai karin magana ne muku na ce shine aka zubar da ruwan wanka da jariri. Shine su waɗancan ruwan wankan suke zubarwa. An fahimta? Babu jaririn, sai aka ce to ai kun yi kuskure, ku bari ai wa jaririn wanka mana, sannan ku zubar da ruwan wanka. Shine kai kuma da ka tashi da aka gama wa jaririn wanka, sai ka hada da jaririn da ruwan wankan sai ka zubar. Da kai da shi ƙarshe ma kai kama ka fi shi barna. Dole sai an tsaya an tantance abu, wato tantancewar ko. To wannan abin shine yana daga abin da muke kira zuwa gare shi na ta haƙiƙi na mas'aloli, banda ta haƙiƙin littattafai, ta haƙiƙin masail. Yasa Usaimin ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi ya zama kamar sharhi ne, amma gaskiya talhisi ne na Hamawiya. Gashi, Fathu Rabbil Bariya bi Talhisil Hamawiyya. Wannan Hamawiya da nake karanta muku nake sharhinta, ita ce Usaimin ya zauna ire-iren waɗannan lafuzan ya rinka bi yana tacewa, ice kaza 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 ka. To sun riga sun buga kanka, to sai ka ga cewa to ai kaza, ai malamanmu na sunna ma suna faɗi. Eh, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Dan malami ya yi ashar sai a ce sadakallahu alazim? Saboda shi malami ne ya yi ashar sai a ce sadakallahu alazim?
To fa, turƙa shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Jim kaɗan kenan bacin sauraron marigayi shehin malami Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mu ma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Kun saurari ɗan takaitaccen bayani daga gare shi game da tawassuli, wanda tawassuli abu ne mai mahimmanci a cikin addinin Musulunci, kuma tabbas ya halatta. Sai dai duba ga yanda za a yi tawassulin shine babban al'amarin da yake ta yamutsa hazo a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya. Haƙiƙa bayani ne dai shehin malami Sheikh Albani Zaria ya fito da shi daki-daki, dalla-dalla, duk da dai a taƙaice muka yanko muku bidiyon. Sai dai amma iya wannan ya isa mai fahimta ya fahimta, kuma mai son ganewa ya gane ina gizo yake ya saƙar. To shehin malami Sheikh Albani Zaria dai ya kawo magana kan cewar babu inda aka ce ka ce dan Allah dan Annabi ka yi min. Wannan bai halarta ba. Sai dai ya yi bayani kan cewar ka ce dan Allah don kuma soyayyarka da Annabi ka yi min, kamar yadda za ka ji wasu suna cewa dan soyayyarka da Annabi ka yi min. Haƙiƙa dai wannan ba daidai ba ne, kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce ko Allah za ka tambaya, sai dai ka ce dan soyayyar da kake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka bani. Ya Allah, don soyayyarka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka bani, ko kuma Allah, ina tawassuli da soyayyar da nake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka yi min kaza, ka bani kaza. Saɓanin ka ji wasu sun ce wane dan soyayyarka da Annabi ka yi min. Wannan dai bid'a ce kamar yadda shehin malami Sheikh Albani Zaria ya faɗa. Kuma dai haƙiƙa dai al'amari ne wanda da ni da kai da kowa muna irin wannan katoɓarar, wanda dai a janibi na gaskiya wannan ba daidai ba ne. Haƙiƙa yin tawassuli halattaccen abu ne, amma dai ya danganta da yanda za ka yi tawassulin. Ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai ka ce ina tawassuli da soyayyar da nake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka yi mun kaza. Ba wai ka ce dan soyayyarka da wane ba ka yi mun. Ya Allah ake iya yi wannan, a ce Allah dan soyayyarka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ka yi mun, ko kuma ina tawassuli da soyayyar da nake wa Annabi Allah ka yi mun. To haƙiƙa wannan ɗan takaitaccen bayani ne wanda ya kamata mu fahimta. Allah kuma ya datar da mu da fahimtar daidai, ya ba mu ikon ganin gaskiya gaskiya ce kuma mu bi ta a koda yaushe, ya ba mu ikon gane wannan ƙarya ƙarya ce kuma mu guje mata a koda yaushe. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka sa Aljannatul Firdaus ce makomarmu, Allah kuma ka sa mu kyakkyawan ƙarshe a koda yaushe. Allah ka kawo mana sauƙi da rangwame a cikin al'amuranmu, Allah ka fahimtar da mu addininka bisa koyarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausar Damu TV. Za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Za mu so kuma mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Sai dai kar ka manta, shi addini ba ra'ayi ba ne. Bisalam, a huta lafiya.